Assalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah wanda da ikonsa da kaddara wasu al'amura suke faruwa suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya ba mu ikon haɗuwa ko sake haɗuwa da uwa musulmi a wannan yammaci mai albarka. Yammaci na Lahadi, wanda yau 20 ga watan Al-Muharram, wanda shine watan ɗaya a jerin watannin musulunci a wannan shekara ta 1448 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta Modibbo Mukaddam Umaru a wannan garin namu Kumo, a karamar hukumar Akko, a wannan jihar tamu ta Gombe, Najeriya. Allah ya haɗa mu da 'yan uwa ba don kuma ba sai don sauraron wasu hadisai da za mu karanta da fassara gurgurdon abin da ya sawwaka don sanin ma'anansu da fatan aiki da su daga littafin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, tare da duba sharhin Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Allah masa gafara, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa daidai, ya ba wa kullum mu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Allah ta'ala ya samu dace. Muna babu sabar a wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, ma'ana babin da ke magana akan as-sabru, shine haƙuri. Mun karanta hadisai da ɗan yawa ko yau za mu tashi nan ba hadisi 32, haka ne ko mun wuce shi? 33 za mu yi. Na'am, hadisin Abu Huraira. Na'am, ya bambanta. To me suna hadisi? Yaqulu Allah ta'ala mali abdul mu'min, hadisin Anas. Yana zuwa. Mun yi hadisin da ya magana kan ta'un ko? Hadisin Ata ibn Rabah shi ma mun yi. Mun yi magana kan mar'atu sauda. Hadisin Anas radiyallahu anhu, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko yaqul. Na'am, 34 kenan. Na'am, nan hadisi 34 za mu tashi a babu sabar. Ana ka da biyar. Alhamdulillah. Hadisin Anas a takeice, Anas bin Malik, wannan mai aiki a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khadimin manzon Allah ne, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Shine wanda ya zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen shekara 10. Yake cewa tunda muka zauna da shi bai taba cewa da ni dan me yasa ka aikata kaza ba, ko don me yasa baka yi aiki kaza ba a tsawon waɗannan shekaru, saboda tsabar iya wato mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wanda yake mu'amala da su. Ana bai taba hantaransa ba ko sau ɗaya, bai taba tambayansa me yasa kai ba ko me yasa ba kai ba. Amma malamai suna bayani, sannan shi ko yana ɗauke da wani irin ladabi ne na musamman wanda shi yasa ba hantare shi ba kenan. Idan ana ganin cewa kyautata mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta jawo haka ne, amma shi ma yana ɗauke da wasu manyan ɗabi'u ne da ladduba sosai wanda suka sa ba za ma a hantare shi ko kuma a ce da shi turko a hir ko na abu mai kama da haka. Allah ya samu dace. Radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, inna Allah azza wa jalla qala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, So daga nan kenan mun fahimci wannan hadisin da za mu karanta wani nau'in hadisi ne cikin hadisan da muke bayani. Hadisi ne Kudus. Domin kaga ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa lalle Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. So magana ta Allah ce, ba ma magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Allah ya ce? Yace izabtulitu abdi bi habibatayhi fasabara awwadtuhu minhuma aljanna. Izabtulitu abdi bi habibatayhi, idan na yi jarrabawa wa bawana gami da masoyansa biyu. Abin da yake nufi a nan shine idanuwansa. Waɗannan idanuwa guda biyun su ne masoyansa da ake nufi da bi habibatayhi a hadisi. Abin da yake nufi idanuwansa ƙwaya biyun nan. Idan Allah ya sanya jarrabawansa a kansu, ya haramta musu gani kwata-kwata, yanzu sun daina ba sa gani, fasabara kuma ya haƙuri akan hakan, awwatuhu minhum aljanna, zan canja masa da su da gidan aljanna. Yuridu ainihi, abin da manzo Allah yake nufi shine ainihi, idanuwansa guda biyu su ne habibatayhi a nan hadisi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Dan haka Allah madaukakin sarki yana cewa idan har yayi jarrabawa wa ɗaya daga cikin bayansa na rashin gani kwata-kwata, idanunsa sun daina gani, idan har yayi haƙuri a bisa wannan larura da ta same shi, to Allah zai canja masa wannan abun da ya jarrabe shi da shi na rashin gani da me? Da gidajen aljanna, da gidan aljanna. An yi magana akan ido. Da yawa daga cikin malamai sun ce ba shi kadai ba kawai, duk wata jarrabawa da Allah ya jarrabi bawa da shi, da wata gaba daga cikin gaɓoɓin jiki waɗanda suke da matuƙar amfani aka jarrabi bawa da shi, idan ya haƙuri bisa wannan jarrabawa yana iya samun wannan alheri. Kasancewan ido suna daga cikin manyan abubuwa na ɗan adam da ke da matuƙar amfani. Idan Allah ya jarrabi bawa ya rasa su kuma ya yi haƙuri, sharaɗi shine idan ya haƙuri. Idan bai haƙuri ba fa, babu maganan a musanya masa su da abin da ya fi aljanna. Domin wani idan ya faɗa jarrabawa ta Allah baya haƙura, maganganunsa su suke nuna cewa bai yi haƙuri ba. Abin da zai dinga faɗa yake nuna cewa bai dangana ba dangane da abin da ya same shi ba. Don sai ta suruce suruce, ya ta iface iface, ya ta faɗe faɗen abubuwa da yawa akan jarrabawan Allah subhanahu wa ta'ala masa, musamman ma wanda dama ya tashi da abubuwan suna tare da shi, daga baya jarrabawa ta same shi. Irin wannan a cikin su aka fi samun rashin godiyan Allah. Amma wanda dama ya tashi da abunsa tun haihuwa ko tun tashi haka yake, to nan dama ya tashi cikin wannan jarabawan ma ba shi da wani zaɓi dama a kai. Amma wanda aka ce yana gani, yana ji, yana tafiya, yana taɓawa, yana ɗanɗana, yana jin ƙanshi, ba waɗannan su ne sense ɗin da suke abun nan ba, da suke jin abu ba, suke sensin abubuwa ba, ko alhawasul khams, five organs wanda mutum yake sensing da su. Waɗannan idan aka jarrabi bawa da su ya zama bashi da su yanzu, bayan da yana da su, bayan da suna amfani suka zama ba sa amfani, idan ya haƙuri Allah zai masa canjin sa da su da aljanna. Sannan wani ko Allah, da yawa daga cikin wanda suka samu irin wannan ibtila'in na rasa wani ɓangare, to sai ka samu kuma Allah subhanahu wataala ya yi musu wani canji kafin ma lahirar tukuna. A nan duniya za ka samu cewa an musu wata baiwa da za su iya ci gaba da fahimta ko riska, duk da cewa sun rasa gabar da take wato feeling, take taɓawa ko take ji, amma ko duk da haka sai kaga Allah subhanahu wataala ya hore musu wata baiwa wanda za su ci gaba da rayuwa ko da babu wannan gaba da take da muhimmanci a tattare da su. Misali akan makaho, Malam Usaimin ya ce abin zai baka mamaki, makaho ya zama idanunsa yanzu ba sa gani, amma sai Allah ya bashi baiwa da basirar da zai iya zuwa ko ina. Wani ko jagora ma bai da shi, ko ba ganin yake ba, Idan ya ciro kuɗi aljihunsa kuma zai gane nawa ya cire, zai gane wannan 500 ne, zai bambanta wannan 1000 ne, zai gane wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne. Yace abu mamaki, idan yana tafiya ko a kasuwa ne cikin hargowa da cunkoso da waye, amma da ya doso wani abu na kashi, to da Allah kuma sai ga ya kauce wa abu. Allah yana tusa masa wani yanayi da yake fahimtan abubuwa da wannan abin da Allah subhanahu wataala ya sa masa na basira. Ya ba da misali, zaka iya ganin wani lokaci mutum sai ya tari mai taxi ya ɗauke shi suna tafiya, shi yake yin kwatance ma wannan mai taxi ɗin cewa ga yanda za mu yi, ga yanda za mu bi, ga inda za ka sauke ni, nan ya isa. Kuma haka ne. Na taɓa ganin wasu abubuwa a wajen wasu makafi daban-daban. Wannan da farko, na ga ya yi rakiya wa wata mata wani gida da bata sani ba. Zuwa tai tana tambayan wani gida a wurin, shi yana wucewa sai ce ya san gidan, ta zo su je, ni kuma sai na bi bayan su don ga ina zai kai ta. Ana tafiya, ana tafiya, da aka iso wani ƙofar gida sai ya nuni da hannunsa, sai ya ce mata nan ne. Shi sai ci gaba da tafiya, sai ce na gode, Allah saka mata alheri, ta shi makaho ne. Sai sallama ta shiga, kuma nan ne gidan da take nema din. Masu ido take tambaya, su ba sani ba, amma shi ya sani. Ba wai ya sani na abu mamaki ba, da ya ce ta zo ya raka ta, shi da baya gani shi ne ya kai ta zuwa gidan da ita da ido ta ma ba ta san gidan ba. Ka gano wata baiwa ne da basira da Allah subhanahu wataala ya sa masa. Sannan na ga makahun da ya hau a caɓa, domin idan kana tunanin tafiyarsa da kafa yana auna zangon tafiyar ce, idan ya hau abun hawa a nan ya kamata ya fi baka mamaki. Yana kan mashin, ana cikin tafiya sai aka tsallake kwanar da ya kamata a yi da shi, sai ta mai mashin ɗin ya ce ba nan za ka yi ba, juya mu yi kwanan da ka bari. Kuma ka shiga wannan kwanar, ita ce kuma kwanar da za ta kai shi gidansa, saboda na san makaho wannan layi yake. So Allah yana ba su wani irin baiwa da basira. Na ga na uku wanda shi kuma a nan garin akan keke yana tafiya, kuma makaho ne, amma keke ya hau kuma ya taka keken yana tafiya akan hanya da keken. Ya zauna a Jauro Musa, yana rai ba rai ba sani ba yanzu, sunansa ya haya makaho. Keke ya hau yake tukawa, keke da ka sani, makaho akan keke kuma yana tafiya akan hanya, hanyar da mutane su ma suke wuce. Ba tunanin rami, ba tunanin wani abu ko zai buge ko za a buge shi ko zai fada cikin wani abu. Allah na ba su baiwa da yawa. Sautari idan Allah ya raba mutum da wani abu, to sai ya masa baiwan wani abu kuma. Wani za a jarrabe shi ba shi da hannaye gaba ɗaya kwata-kwata, amma duk da haka sai kaga kafafuwansa ne suke yi masa buƙatun hannaye, kuma yana yiwuwa kafafunsa su masa rubutu a littafi kamar yadda kai hannunka ne zai rubuta, amma kafafunsa su za su rubuta, kuma rubutun da za a karanta a gane rubutu. Kai yanzu aka ce maka ka ɗauki kafanka ka kai baki, aiki ya same ka. Amma shi da Allah masa wannan jarabawa sai hore masa yadda kafan ta zama kamar wata roba, idan ya ɗaga zai ɗau cokali da ita, za ta kai abincin har cikin bakinsa ba tare da ya ji cewa ba zai iya wannan ba. Allah masa wannan baiwa. Wani kuma kafafun su ne za a raba shi da su, jarabawa da Allah masa, amma sai kaga Allah ya hore masa wata baiwa da zai iya yin abubuwan da ya gashi babu kafa, amma kuma Allah ya taimake shi da yin wasu abubuwa. Haka abin da ya shafi ji da sauran al'amura. So duk wani abin da Allah ya jarrabi bawa da shi, insha Allah ta'ala sai ya masa canjin sa da abin da ya fi shi alheri. Uwa uba dai shine idan mutum ya yi haƙuri, kololuwan canjin da Allah zai masa shine ya sada shi da gidan aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Wani abu kuma nan rayuwa mutum zai iya ganin a canjin da Allah ya maka ma sai ka ga an maka canjin da wani abu da shine mafi alheri a dangane da wannan. To haka wannan hadisin yana nufin cewa idan Allah ya jarrabi mutum da rashin idanuwarsa, waɗannan su ne masoyan nasa da hadisin ya bayani. Hakika Allah ta'ala in bawan yayi haƙuri, sharadi idan yayi haƙuri, Allah zai canza masa da gabobi, zai canza masa da aljanna, zai masa sakamako da aljanna a sababin wannan jarrabawa da Allah subhanahu wataala masa. Abu na gaba, hadisin Ata ibn Abi Ribah ya ce, qala li Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce da ni radiyallahu anhu ma, Allah ya da su, Ala urika imra'atan min ahli janna, ba zan nuna maka wata mata ba wanda wannan matan tana ɗaya daga cikin 'yan aljanna? Fa qultu bala, ya ce sai nace eh, zan so ka nuna min wannan mata. Wannan aljanna da ake ta fafutuka, ake ta ƙoƙari, ake ta roƙon Allah, ake ta aiki tukuru don ita, amma kuma ga wata mata a nan duniya, ita har an ma san in ta mutu ina za ta je. Sannan ka ce ba za ka nuna, ina so in ganta, wace ce ita? Kali sai ce hadhihi almar'atu sauda'a, wannan bakan matan nan, wato sananniyar mata ce a gari wanda sun santa har da ma siffanta wanda suke faɗa. Sai ce wannan bakan matan nan atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta je wajen annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Fa qalat, sai ta ce inni usra, lalle ni ana kayar da ni, ma'ana ana faɗar da ni. Abun nufi shine bugun aljan yana buganta ta faɗi, shi da usra ɗin, mana aljani yana buge ta, aljani yana buge ta har ya zama ta faɗi kamar masu farfaɗiya. Wa inni atakashaf, tana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma idan na faɗi ina yayewa. Wannan labari aka bata tunda wanda hauka ya zo masa lokaci bai san me yake yi ba. So an bata labari kenan, duk lokacin da abun ya taso ya buge ta, abin da ke faruwa da ita shine ana ganin tsiraicinta, tufafin da ke jikinta yana yayewa. Sai ta ce manzo Allah fad'ullaha ta'ala li, ka roƙa min Allah madaukakin sarki. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishiti sabarti walakin janna, in kin so kika yi haƙuri kika jure, to kina da sakamakon gidan aljanna. Wa in shiti da'utu Allah ta'ala an yu'afiyaki, amma idan kina so sai roƙa miki Allah madaukakin sarki ya baki lafiya ki warke. Yanzu zabi ya rage naki kenan. In kin so kika yi ta haƙuri da yanayin abin da ke damun naki na ana buge ki kina faɗuwa bugun aljan, da wannan sai ki samu aljanna. In kin so kuma to sai in roƙa miki Allah din kamar yadda kike buƙata. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata me? Ya bata zabi. Fakala sai ta ce asbiru, zan yi haƙuri. Fakala sannan ta sake cewa inni atakashaf, amma yayewa fa ina yayewa, zaka tsiraici na fita yana bayyana. Wad'ullaha alla atakashaf, ka roƙa min Allah to ko da faɗuwan ya same ni to ya zama na wato ba zan yaye ba, kada wannan yaye wanda nake ya faru da ni. Wada'a laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata Allah akan wannan abin da ke damunta na yayewa. So kaga wani lokaci musibu suna samun mutum, amma da zai yi haƙuri da su, sanadi ne da za su iya kai bawa zuwa gidan aljanna. Babu wani jarabawa da zai samu bawa face Allah subhanahu wata'ala in yayi haƙuri da wannan abun, yayi jingina ga Allah kuma ya fatan lada, face Allah subhanahu wata'ala bawa lada da wannan abun da zai same shi na jarrabawa ko ma menene. Saboda haka wannan mata manzo Allah ya nuna mata cewa idan za ta yi haƙuri da wannan yanayin da take ciki har ta mutu akan haka, ita aljanna ce. Amma idan tana buƙata a roƙa mata Allah, to sai a roƙa mata Allah ta warke. Kaga idan ta warke kuma wannan ciwon kenan yanzu shi ya kawo daga bari ta. So sababi shiganta aljanna shi wannan dai kam sai dai wani sababin za a sake tsammani. To ta samu dahir, akwai bukatan wani canji? Ba bukatan canji, ba bukatan canji, ko akwai? A ba bukatan jinkiri ai. An riga an tabbatar mata cewa wannan shine hanyar aljanna ta faita. Zaka shi ma ita ma da ta samu wannan, to magana ta kare, ba ta bukatan samun a wata ƙofa ta daban. ‘Yan aljanna sun zo a nan gidan duniya da siffa biyu wanda za a ba da shaida a kansu cewa ‘yan aljanna ne. Akwai wanda nassoshi suka nuna siffansu cewa su ‘yan aljanna ne. Ma'ana nassoshi ne suka nuna masu irin wannan siffa ‘yan aljanna ne. Akwai kuma waɗanda su ƙashin kansu ne aka kira su da suna a ce wane wannan ɗan aljanna ne, wannan ma wane ɗan aljanna ne, wane ma ɗan aljanna ne. Saboda haka kenan za mu iya cewa kana iya ba da shaida a kan wani kasancewansa ɗan aljanna ta ɗayan hanyoyin guda biyu. Ko ya ɗauki siffan da nassoshi suka siffanta, ko kuma ya kasance cikin irgen waɗanda aka irga su da sunansu aka tabbatar musu da cewa su ‘yan gidan aljanna.
Na farko, misali masu tsoron Allah, Allah ya ce aljanna ne, domin ya kira aljanna ya ce wa'iddat lil muttaqin, an yi tattalin ta gawa ga masu tsoron Allah. Sannan ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika lahum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki kyakkyawa, waɗannan su ne mafi alherin a bariya, abu nufi talikai mutane, su ne mafi alheri daga cikin mutane. Sakamakon su a wajen Ubangiji su ina ne? Jannatu adnin, aljanna wadda ake zama a cikinta, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin ta. Kake ne yanzu an ba mu siffa ne, siffan waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, su ma yan ina ne? Su ma yan aljanna ne. To wannan waɗanda aka shaida cewa yan aljanna ne da siffan da nassi ya ba su na nassosi, in ma Qur'ani ko kuma wato nassi na hadisi daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin hadisi, wannan matan da ke cewa ba zan nuna maka wata mata wadda 'yar aljanna ce ba, bakan matan nan. Saboda haka sananniya ce da yanayinta da siffanta a cikin mutane, ma'ana ba a ma damu da ita ba, ba ɗauke ta a bakin komai ba ma, amma a wajen Allah tana da me? Tana da wani kima, tana da wani daraja, har a sababin abin da Allah ta'ala ya mata jarrabawa da shi za ta kasance 'yar aljanna. An yi sahabbai guda 10 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunansu ɗaya bayan ɗaya a lokaci guda, ya ce duk wannan 'yan aljanna ne. Sannan ya ambaci ɗaiɗaikun wasu sahabban da bayan waɗannan 10 su ma a wasu lokuta daban-daban da sunansu, wanda ya ambata ya ce su ma waɗannan dukansu ‘yan aljanna ne. Waɗancan 10 da suka shahara da ake cewa asharal mubashshirina bil janna, sahabbai guda 10 nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa albishir cewa cikin su kowa dan aljanna ne tun ana nan raye cikin duniya ma. Na farko daga cikin su wane ne? Na'am, Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Na biyu waye? Umar bin Khattab. Na uku fa? Usman bin Affan. Na uku, na huɗu, Ali bin Abi Talib. Waɗannan khulafa'ur rashidi su huɗu gaba ɗayan su manzo Allah ya riga ce aljanna. Ya faɗi wasu guda shida bayan su. Dawa dawa. To, akwai Talha ibn Ubaidullah, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Abdurrahman ibn Auf, Mu'az bin Jabal daban. A cikin waɗannan 10, cikin guda 10, Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Aha, saura biyu. Az-Zubair ibn al-Awwam, saura ɗaya. Sa'id ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid. Waɗannan guda 10 an ƙirga su cewa dukan su waɗannan gida aljanna. Ya kamata ce ka haddace sunayen su, ko kana haddace abubuwa da yawa masu wahala, amma baka haddace waɗannan ba. Al-asharal mubashirin bil janna, waɗannan duka manzo Allah ya kira su ɗaya bayan ɗaya da sunan sai ce wannan duka yan aljanna ne. Kaga rabo mai girma a nuna mutum a ce wannan ɗan aljanna. To wani lokaci kuma ba ma aiki mutum yake tukuru sosai shi ne tarin abin da ke sa ya shiga aljanna. Aikin da yake kaɗan, idan Allah ya dada aiki shikenan sai masa sakamakon aljanna da wannan aiki. Kaga ita wannan mata ai jarabawa ce ma aka mata, amma jarabawa shine dalilin shigar ta aljanna. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suna zaune a masallaci, sai ce da su dan aljanna zai shigo yanzu ta wannan ƙofa. Kawai sai aka ji sallama wani bawa Allah ya shigo. Yana sallama na shigowa, duk ido sai ya kansa, dan shi bai ji abin da aka faɗa ba, amma wannan da suka ji cewa na aljanna ne zai shigo suka duba shi, ba san shi ba, ba san shi ba cikin sahabbai, ba san shi. Sannan rana na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu dan aljanna kuna son ganin dan aljanna? Suka ce muna son gani. Ce zai shigo ta ƙofar ne yanzu. Sai gashi ya sake shigowa yayi sallama. Wannan mutumin da aka faɗa jiya shine yau ma kuma da aka faɗa din shine wanda ya sake shigowa. Amma ba san shi ba, ba ma san shi ba, amma Allah ya yi me? Allah ya san shi. Don haka shi yasa yi ƙoƙari ka yi alaka da Ubangiji subhanahu wataala. Kar ka damu da a san ka, kar a san ka, a ji ka, kada a ji ka. Ubangiji subhanahu wataala san ka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki kawai, Allah subhanahu wataala shi kake ma aiki, to zai ga aikinka, kuma shi kake fata ya yaba aikin ka fiye da kowa. Don haka ka nemi Allah ya yabi aikinka, ka nemi Allah ya san da aikinka.
Ka nemi Allah ya yarda da aikinka, ka nemi Allah ya sa albarka a cikin abin da kake. Da haka kada ka yi don neman suna, kada ka yi don neman ɗaukaka, kada ka yi nema don sai kowa ya ji ka ko sai an san ka. Kar ka yi don wannan. Kai ka yi aikinka don Allah. Allah shine mai ba da sakamako. Idan kai domin shi, magana ta ƙare. Duniya kar ta san ka, idan Allah ya san ka, ka gama. Duniya kar ta ji ka, idan Allah ya ji ka, magana ta ƙare. Duniya kar su karɓa maka, kar su amsa maka, idan Allah ya amsa maka. Kar su yarda da kai, idan Allah ta'ala ya yarda da kai. Balle ma yardar Allah takan jawo wa bawa yaddan mutanen duniya. Allah sa mu dace. Rana ta uku manzo Allah ya sake ce musu, kuna son ganin dan aljanna? Suka ce na'am. Yace zai shigo ta wannan ƙofa. Sai ga wannan mutumin da ya sau uku akan su shi kadai, da abin da aka faɗa akan sa yake tabbata. A nan wani sahabi da aka tashi aka bar wannan majalisi, sai ya bi wannan mutumin har gida. Su sahabbai suna zuwa su binciki aiki ne don su yi, ba wai don gulma ba. Sabanin mutanen mu a yau, yanzu aka ce wani ga abin da yake ciki, to an dinga bibiya kenan, saboda mita da nemo asiri, ko ba haka ba, da bibiya sai an ga kwakwaf. Amma shi wannan sahabin, tun da hanyar aljanna an kira sunan wani, ba a kira sunan su ba. To kuma aljanna na duka kowane mummuni fata ake, kowane musulmi a ce wacce ita ce ta zama makomarsa. To haka suna buƙatan su je su san irin aikin da mutumin nan yake yi, da har sau uku daban-daban ake tabbatar da ɗan aljanna, kuma shi kaɗai ake gani yake shiga ta wannan wajen. So zuwansa gidansa, ya bi shi, ya ce ya zo ya yi baƙunta a wannan gida. Mai gida ya karɓe shi, ya zannar da shi a matsayin baƙo, saboda ajiye baƙo yana da lada mai yawa, kuma girmama baƙo yana daga cikin abin da musulunci ke buƙata. Alama ne na imanin mai shi, na imanin wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya girmama baƙonsa, ya girmama baƙonsa, kada ya walakanta baƙonsa. Wannan alama ce ta imanin mai shi. Dan haka ya karɓe shi hannu biyu, ya zauna da shi, ya karrama shi, ya girmama shi har kwana 3. So bakunta ta kare, zai koma, amma kuma har yanzu bai gane dalilin abin da ya kawo shi gidan wannan mutumin ba, don ya ga bai fi su ibada ba daga cikin ibadun da suka saba yi wanda su suke. Yana cikin su yana kwana sallah, wani kwana ɗaya biyu yana azumi, suna sadakoki da dukiya, suna ayyuka alheri daban-daban, amma bai ga wani abu na daban da wannan yake wanda ya fi su da shi ba. To wannan yasa ba zai iya tafiya ba sai ya yi tambaya. Za ka yi ce masa, tsakani da Allah, sai gumi ya kawo ni gidanka tsawon waɗannan kwanaki, amma na kasa samun biyan buƙata. Gulma ce ta lada ta kawo ni, amma fa buƙata ba ta biya ba. Sau uku manzo Allah yana cewa za mu ga ɗan aljanna zai shigo ta wannan ƙofa, in mun leka sai mu ga kai ne. Na ɗaya kai ne, na biyu kai ne, na uku ma duk kai ne. Shi yasa muka bibiyi labarinka don mu ga wani aiki kake yi wanda ba ma yi, don mu ma mu yi saboda mu samu aljanna. So wannan dama abun so ne. A harkar lahira, ka kalli waye fi ka don ka yi aiki fiye da nasa, ko kuma kar ka kasa nasa. Wannan ana son haka. Amma a harkar ta rayuwar duniya, kar ka kalli wanda ya fi ka, kai ka kalli waye wanda ka fi. Domin da za ka kalli wanda ya fi ka, ba za ka gode ni'imar Allah ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kalli waye a harkar duniya, ku kalli wanda yake ƙarƙashin ku. Idan za ka duba, to sai ka duba, kada ka ce wani tare aka haife mu, yanzu yana da mota kaza bani da shi, yana da gida bani da shi, yana da abu kaza bani da shi. A'a, cewa za ka dubawa za ka yi cikin wanda aka haife mu tare, ko muka tashi tare, ko muka faro tare, a cikin mu kam suwa da waye na fi alheri a rayuwa. In Allah ya yarda, za ka ƙirga waɗanda motoci da yawa ba za su ɗauki yawansu ba. To wannan zai sa ka yi wa Allah godiya bisa kai ni'imomin da kai ma aka maka. Amma za ka duba ka, wani ya zama abu kaza fa, wani bana ya je Saudi ma, wani ya ƙara sayan gida, wani ya sayi mota ba, wani ya zama abu kazansa kaza ne, yana da filaye, yana da abu kaza. Ba za ka godiya wa Allah ba kai da irin wannan lissafi da irin wannan tunani? Domin kai baka ganin Allah ya maka wani abu, alhali Allah maka abubuwa da yawa. Amma neman musulunci, kai sa'a baka shaye-shaye, kai sa'a baka zina, kai sa'a kullum kana samun jam'i, kai sa'a kullum baka cikin waɗanda suke shirka. Allah ya maka nimomi masu ɗimbin yawan da kai in zaka tsaya kana riga su ba za ka iya lissafe su ba. Sannan a rayuwar duniyar ma, idan ka duba za ka cewa ka kai mataki kaza kila na karatu, a wanda kuka taso da su da yawa ba su kai haka ba, a dangin ku, ƴan uwanka, a cikin ƴan gidanku da yawa ba su samu wannan baiwan ba. Ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza da yawa.
Za ga da makwabtanka da 'yan uwanka da danginka da abokanka kafi waɗanda ba su da iyaka. To harkar rayuwar duniya kullum ana duba waye waye yake baya wanda bai kawo ka ba. Amma harkar lahira kullum ka duba, kai wani kullum sallah, wani kullum zuwa karatu, wani kullum azumi, wani kullum abu kaza, kullum sai yayi sadaka, wani kullum sai alheri kaza, to sai kai aiki fiye da nasa. Wannan abun so ne. Zaka shi yasa sahabban da suke son sanin menene halin da ƴan uwansu suke yi wanda yasa har ake musu alfarmar aljanna tun daga nan duniya kafin mutuwa. Wannan bawan Allah ya ce masa, gaskiyar magana, ni kaga ban ma san wani aiki na daban da nake da saba wa da maganin aikin sahabbai ba gaskiya. Dan nan ni nafila ma bana cikin masu yi sosai. A dan na dawo raka biyu ma nake bayan isha sai in kwanta kawai, sai kuma gari ya waye, mana sai asuba. Wannan kaga ba kiyamul laili ba, tare nafila raka biyu kawai yake. Har za su rabu da wannan, ya ce masa, ko da yake ina da wani hali ban sani ba ko a kansa ne yasa aka ce kila na samu wannan tagomashi na shiga aljanna tun daga nan duniya. Menene wannan aikin? Yace gaskiya tunda nake rayuwata zuciyata ba ta taɓa kin wani ba, ba ta taɓa kulle wani da wani abu mummuna ba. Zuciyata ba ta taɓa kullan wani ba, ba ta taɓa jin wani abu dangane da wani ɗan uwana musulmi ba tunda nake. Wannan sahabin ya shiru, ya ce kai, ai wannan ma shi kaɗai ne dalilin, ba ma wani abu, wannan ne kawai ba. Domin samun wanda za a ce zuciyarsa ta kuɓuta daga barin yin kulli ma wani ɗan uwa, a wannan zuciyar za a auna zukata da yawa ba a same ta ba. Ka so wa ɗan uwanka alheri kamar yadda kake so wa kanka. Ba ka fata wani abu mummuna a rayuwa da ɗai ya samu wani ɗan uwanka musulmi ko yaya. Ka kalli wannan abu, ka kalle shi da kyan gaske. Mana babu hasada a zuciya, ba ƙyashi a zuciya, a ba tugu, ba ganyaji a cikin wannan zuciyar, ba ta ɗauke da duk wani abu mai muni dangane da wani ɗan uwansa musulmi. Yana farin ciki da farin cikinsa, yana Allah Allah ya samu ko shi bai samu ba. Fata yake yi alheri ya mamaye shi. Wani lokacin da ya shiga cikin wata damuwa, yana damuwa da damuwar ɗan uwansa. Wannan ba karamar zuciya ba ce. Wanda ɗaya daga cikin ciwukan zukata, wannan gillin kullin da wani yake yi ma wani, da wannan hikidi shine ƙyashi da wani zai yi ma wani don kar ya samu, da kuma hasada. Waɗannan suna daga cikin munanan ciwuka na zuciya da ke damun wasu 'yan adam, wanda ko likitoci ba su isa su yi maganin waɗannan ciwukan ba, matuƙar ba Allah ne ba wa waɗannan zukatan waraka daga wannan ciwon ba. Da za ka yi samun mutum mai azumi, mai yawan nafila, mai yawan sadakoki, amma daga cikin abin da ke ciwonsa a rayuwa shine wannan ciwon ta hasada, wannan ciwo na ƙyashi. Bai rasa komai a ɓangaren abubuwa da ake bin Allah da su ba, amma daga cikin matsalolin da yake da shi shine zuciyarsa ba ta da kyau. Duk lokacin da wani ya samu karuwa, to a cikin bakin ciki yake da damuwa da tashin hankali. Wani har a gani a fuskarsa, wani har a gani a aikinsa. Domin aikinsa zai tsume, zai ɓata rai, idan abu ne da ya kamata a ce zai mori murna ba zai masa ba. Sannan kuma za a ji yana wasu surutai a gefe waɗanda suke nuna cewa bai yi wato fata na ƙwarai da fata na alheri ga wanda ya samu waccan ni'imar da shi, wato kila Allah ta'ala da rabe shi bai samu ba. Wanda ya fi muni shine shi ma yana iya samun irin wannan ni'imar, amma ji yake don me yasa ya samu kuma wani ma ya samu. Saboda ɗabi'ar mutane ne waɗanda suke da mummunan zuciya, shi duk yanda za a yi kullum kawai shi wa za a ba wa ni, sunan wa za a kai ni, wa za a kawo a wannan alfarman ni, ni kawai, shi kawai kansa ya sani. Da haka idan shi zai samu, to ba kowa ma ya rasa. Idan wani ya samu, ko da yana da shi ma yana jin haushi don bai sa wani ya samu. Ya kamata ce shi kaɗai ne kawai ke da irin wannan alfarmar a rayuwa. Wannan musiba ce mai girman gaske. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa wasu daga cikin sahabbai su zama sun samu albarkar shiga aljanna tun suna rayu. To sannan a cikin hadisin akwai wani ɓangare mai muhimmanci, ɓangaren musibar da ya samu wannan mata. Wace musiba ce ta same ta? Bugun aljan. Bugun aljani ne yake buge ta sai ta faɗi. Bata san me take ba, Ta san a ina take ba. Shi abin da zai bugi ɗan adam wani lokaci ya zama ya faɗi, malamai suka ce yana iya kasuwa kashi biyu. Akwai abin da illa ne yake samun jijiyoyin ɗan adam da gaɓoɓin jikinsa, to sai ya sandare, sai ya ta mimmiƙewa, to sai a ɗauka cewa wannan ma bugun aljani ne, alhali ba bugun aljani ba ne. Wannan wani ciwo ne yake damunsa. Daga masu nau'in wasu ciwuka da Allah yake jarabar su da shi suna samun irin wannan. Wani lokaci mai sikila yana iya samun abin da za ka iya ɗauka cewa harkar da ke jikinsa aljanu ne, alhali kuma ba jinu ba ne. Kaga wannan idan za a jima ana maganin aljani tattare da shi, ba abin da zai samu a waraka game da abin da ake tunani. To akwai kuma wanda bugun jinnu ne yake samun sa. Shi wancan idan aka dace da irin magungunan abin da ke jawo matsala na jijiyoyi ko na gabbai, ana iya dacewa, saboda babu ciwon da bashi da magani, sai dai idan mutane ba san shi ba, ko kuma idan Allah bai sa a samu waraka daga maganin ba. Don magani kashin kansa baya amfani sai idan Allah subhanahu wataala ya so ko ya yarda. Na'am. To shi harkan jinnu a ce ya bugi mutum, to shi ma ana iya samun waraka daga wannan abun idan ya samu ɗan adam, idan aka bi hanyoyin da suka dace a shari'a. Wasu suna bin hanyoyin da ba su dace ba a shari'a, bisa jarrabawa ta Allah subhanahu wataala, kila kuma mutum ya samu sauƙi. Na farko dai, ba a jinyan wanda jinnu ya buge shi da abubuwan sihiri, haramun ne. Ana amfani da ayoyi da tofi na addu'o'i wanda ya tabbata daga sunna, kila manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata a gare shi yayi amfani da su. Na'am. Akwai hanyar da idan mutum ya tabbatu a kanta, to yana sama ma kansa tsaro da kariya ma, kila jinnun ba za su same shi ba, ba za su same shi ba insha Allah ta'ala. Daga cikin karanta ayatul kursi da safe da yamma da lokacin kwanciya bacci, yawan karanta alqur'ani mai girma, musamman irin suratul baqara da sauransu, qul huwa, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, duk waɗannan suna zama, yawan karanta su yakan zama kamar rigakafi da ka samar da wani abun da zai tunkuɗe wani bala'in da zai iya zuwa ya samu gangan jikinka da yawan waɗannan abubuwa, musamman sharuka abin da ya shafi layin aljini. To idan kuma kaddara ta riga fata, abun ya riga ya samu ɗan adam, to akwai hanyoyin da ake bi don a samu waraka, wanda kuma kowa zai iya yin su, ba abu ne da aka ware sai wane ne yake banda wane ba. Waɗannan ayoyin su ɗin kuma su za a iya sake karanta su, wanda ake karanta su don a samu kariya ɗin, su ɗin za a iya sake karanta su don a samu waraka ɗin. Ana iya karanta su a ruwa, a sha, a yi wanka da su, ko a shafa a jiki, ko a yayyafa wanda yake fama da wannan ciwon, kuma da izinin Allah ya samu sauƙi. Duk wannan nassoshi sun tabbatar da waɗannan abubuwan sun faru kuma an samu waraka daga gare su. Shi kansa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wata rana yana tafiya da sahabbai, wata mata aljan ya bugi ɗanta, ta ɗago ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya masa tofi, ya warke daga abin da ke damunsa, har ta ɗauki kyauta ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan abin da ya faru. So kaga wannan kenan ya taɓa faruwa da aikin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Sannan magabata na ƙwarai da suka gabata sun yi tofi da karatu da addu'o'i da karanta ayoyin Qur'ani mai girma a jikin wanda jinnu ya same shi, kuma ya zama ya rabu da shi. Daga cikin su irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi ruqya wa marasa lafiyan da jinnu ya shiga cikin su kuma suka warke. Daga cikin abin da aka ba da labari a harkar sa, wata rana wani mutum ne namiji, amma da aljan ya buge shi, da ya zo yana masa karatu, ashe mace ce aljanar da ta shiga jikin wannan, da haka sai yana magana da ita ta bakin wannan da abun ya shafa, bakinsa ke magana da harshensa da komai, amma duka labarun ba nasa ba ne, domin zai faɗa maka abin da ba shi wannan ya tashi zai ce maka bai san da wannan abu ba kwata-kwata. Ka ce kaza, ka ce kaza, zai ce bai faɗa ba. Sannan to akwai abu kaza da kaza da ka sani, zai ce bai sani ba. Amma gashi yanzu yana ta ba da labari, yana ta ba da labari. To a cikin waɗannan labarun akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. Don haka shi yasa ba za a yi saurin karɓan abin da aka ji aljani ta jikin marar lafiya dan ya faɗa, ai wane ne ya turo mu mu zo mu yi masa kaza, a'a a gidansu ne, wance ne, a anguwansu ne, makwabtansu ne, wane ne. Duk waɗannan labarun ba a ɗaukan su da sauri. Domin me? Domin aljanu dama maƙaryata ne na iya ƙarshe.
Saboda haka kuma suna haddasa fitina da gaba a cikin mutane. Kuma kullum dama aikin su kenan, su sanya waswasi, su sanya fitina, su sanya kiyayya, su sanya gaba a cikin al'ummar musulmi. Saboda haka kenan ba duk abin da aka ji daga bakin wanda yake da jinnu ake cewa abin da ya faɗa shi kenan, an ji shi, an gamsu da shi, an karɓe shi, an yarda da shi, za kuma ya aiki da wannan abu. A'a, ba haka ba ne. Babban abu shine idan kana addu'a wa wanda ba shi da lafiya kuma Allah ya baka nasaran ka iya magana da aljanin da ke jikinsa, to kar ka ɗauki wani tattaunawa da shi da zaka ɗauke ta a babin yadda ko ka sanya ta abun lura. Kawai wannan bawan Allah da ka shiga jikinsa, yi ƙoƙari ka rabu da shi, fita daga jikinsa, shikenan. A ina son sa ne, to shi baya son ka, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi da wani kenan. Ina kaunan sa ne, ina so zan yi aikin haji da shi ne, ka banni da shi. Yace shi baya buƙata ya aikin haji tare da ke, je ki naki aikin hajin daban, shi kuma ki bar shi, Allah ba shi dama ya je nasa daban. Ai ina son sa ne, sai ce to ai shi baya son ki. Saboda shi jinnu daga zaran ya shiga jikin ɗan adam, to ciwo ya shiga jiki. Babu magana cewa sai ya sa mutum ya zama hukaci ko ya zama su kawai a jikin jinin adam matsala ce. Kamar yanzu a ce malaria a jinin mutum, an samu matsala ko ba samu ba? Typhoid a cikin jinin mutum, an samu matsala ko ba samu ba? An samu. To shi ma aljani cikin jini yake shiga ya narke, da ya shiga ya zama matsala. Da haka ya shigansa kawai ciwo ya shiga mutum, dole wani abu ya faru da mutum wanda da ba haka yake ba. Ko da bai zama kwakwalwansa ta tafi ta yadda zai dinga kwaɓan magana yana wasu abubuwa na shiririta ba, amma dole wani abu ya same shi mummuna, wanda ko lokaci ba lokaci hakan zai iya bayyana a ɗabi'unsa, saboda wannan narke wanda aljanin ya a cikin jininsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ya ce yajri inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Saboda haka shaytan yana shiga jikin ɗan adam ya circulating yadda jini yake zagawa, haka shi ma jini idan ya shiga jikin mutum haka yake, cikin jinin yake shiga ya narke, sai ya zama jinin ya samu matsalan da kamar mai ciwon zazzaɓi, mai ciwon typhoid, mai ciwon waye, wanda ciwukan da ke cikin jini, to shi ma ɗaya ne daga cikin irin waɗannan ciwukan da zai zama matsala ta samu mai wannan abu. To za ka karanta ayoyi suna taimakawa wajen samun sauƙi, da karanta tofi wanda ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi mun ce misali suratul Fatiha, suratul Baqara, ayatul Kursiyyu, Falaki, Nasi da sauransu. Duka wannan ko da mutum da yake tunanin cewa abin da ya same shi sihiri ne, da lokaci sihiri jinnu na iya zama da shi ake sihirin da za a sa wa mutum shi ya masa wasu illoli, ko kuma wasu abubuwa ne zai zama an yi su sun kaura jikin ɗan adam sai su yi ta masa illa, amma ba aljani ba ne. To kowannen ne ya buge mutum, harkar sihiri ita ma a musulunci akwai hanyar da ake bi domin a samu rabuwa da waraka daga wannan. Duka ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana amfani da ganyen magarya ƙwaya bakwai a sa su a cikin ruwan, an dandaza su, sannan a karanta ayoyin da ake neman tsarin Allah da su. Qul huwa, Falaki, Nasi, ayatul Kursiyyu da su amanar rasulu, da addu'o'i daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa samiul alim. A'idaka bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Idan namiji ne, in mace ne, a'idaki bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. In wani zai, in kanka zaka yi wa ma, ka san kana da damuwa, kila an maka sihiri ko da abu, zaka yi wa kanka. In kana cikin hayyacinka zaka iya fahimta abin da kake. Duk waɗannan an yi su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su, kuma an samu waraka daga gare su. Wannan yake nuna mana kenan babu buƙata musulmi don wata jarrabawa ta same shi ya antaya ya fada gidan boka don neman waraka, ya fada gidan ƴan duba don neman a warware masa. Sannan warware tsafi da tsafi haramun, domin wasu idan sihiri ya same su, to sai a yi musu sihiri don a warware musu sihiri. Wannan haramun ne, kafirci. Duk wanda da wannan musulunci sai ya tafi, har sai ya sake tuba, har sai ya sake dawowa, ya sake daga farko. Allah subhanahu wataala ya saka mana. Don haka ana iya yin amfani da addu'o'i don neman sauƙi ko don neman waraka ga wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da irin nau'in wannan jarrabawa. A yana hadisi na gaba, a hadisin Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce: ka'anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ya haki nabiyyan min al-anbiya. Kamar yanzu nan ina ganin abun a idona, Me nake gani? Ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake ba da labarin wani annabi daga cikin annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, amincin Allah wato da tsirarsa ta tabbata a kansu. Menene labarin da manzo Allah yake barwa kan wancan annabi? Yace darabahu qaumahu fa admauhu, mutanensa suka masa dukan tsiya har sai da suka zubar da jini a jikin wannan manzo. Fa ja'ala yamsahu dama an wajhi, wannan manzon ya dinga share jinin da ke fuskar sa, wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, lalle hakika rashin sani yasa su wannan aiki. Don ba haka ba, annabi daga cikin annabawan Allah a ce shi za a yi wannan mummuna aiki, lalle rashin sani ya sanya wa waɗannan mutane na wannan abu. Allah gafarta musu. To abin da za mu fahimta shine, tunda hadisi an kawo shi a babu sabri, babin haƙuri, wannan annabin an nuna mana yayi haƙuri da irin nau'in jarrabawa wanda ya same shi daga wajen mabiyansa. A madadin imani da yadda da bi, sai suka kafurce, suka butulce, suka kama annabin ma da duka har sai da suka zubar masa da jini a fuskarsa, yana share jini. Saboda haƙuri bai ce Allah ya kama su ba, don da ya faɗa da Allah ya kama su. Bai ce Allah ya tsine musu ba, domin da ya faɗa da Allah ya tsine musu. Sai ya me? Sai ya haƙuri. Domin haƙuri hali ne na annabawa a cikin abubuwa na jarrabawa da suke samu su. Sannan mu ma ana so mu zama masu haƙuri a rayuwa a cikin dukkan abin da zai iya shafar mu. Wane ya ma ba daidai ba, kai haƙuri da abin da ya maka wannan ba daidai din ba. Ana son haka. Ya munana maka, kai haƙuri da abin da ya munana maka da shi, ba sai ka rama ko ka ɗauki mataki ba, ko da ka fi ƙarfinsa. Ka ga dai annabi daga cikin annabawan Allah, ‘yan gatan Allah, amma haka Allah saboda jarrabawarsa ya bari jarrabawan ta same su. Allah na da iko ya kare su ba tare da wani abu ya same su ba, amma domin ya zama mana sunna, abun koyi gare mu, sai yake bari abubuwan yake samun su, sai suke yin halin da ake so mu ma idan irin wannan makamancin abubuwa ya same mu, mu yi irin wannan halin da annabawan suke yi. Mu yi dauriya, mu yi juriya, mu yi haƙuri, ba sai mun rama ba, ba sai mun yi fito na fito da mutanen da suka mana ba daidai ba, mu yafe, mu kau da kai, mu yi haƙuri, mu jure daga barin abin da suka mana. Wannan kenan yake nuna mana cewa ashe jarrabawa ta Allah tana faɗawa kan kowa ma, har kan annabawan Allah. Kuma kasancewanka mutumin kirki, salihin bawa, baya nufin cewa ba za ka taɓa gamuwa da wata jarrabawa a rayuwa ba. A wajen aikinka za ka iya samun jarrabawa, a kasuwarka za ka iya samun jarrabawa, a makwabtakanka za ka iya samun jarrabawa, a kowane irin al'amari Allah yana iya maka jarrabawa a rayuwa. Kamar yadda ya jarrabi annabawansa, za ka idan jarrabawa ta same ka, sai ka zama mai juriya, ka zama mai haƙuri, ka zama mai yafiya, ka zama mai kau da kai daga abin da wasu suke maka wanda ba daidai ba. Mun karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Ta'if a lokacin da Makka ta yi zafi, ta yi ɗumi sosai. Ya tafi don neman wurin da zai samu sassauci, amma sai ya faɗa cikin abin da ya fi Makka tsanani. Ya gamu da wawayen yaran matasan Ta'if, suka yi ruwan duwatsu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga jifarsa. To zaka bai tashi gane inda ya nufa ba ma, maimakon idan da gabar zai yi a babin misali, to sai tsinci kansa a kudu, saboda abin da ya same shi na ya ruɗe dalilin abin da suka yi masa na wannan jifa. Allah ya turo mala'ikan duwatsu, ya turo mala'ikan Jibril tare da shi, ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mala'ikan duwatsu ne Allah ya hada ni da shi ya same ka, ko zaka ba shi wani umarni? Amma manzo Allah haƙuri yayi, bai ce Allah ya tsine musu albarka ba, bai ce Allah ya tarwatsa su ba, Allah ya halaka su ba. Kawai addu'a ya gare su, ya ce Allah ka fitar a cikin tsatson mutanen nan a samu wani mutumin da zai zo Allah zai bautawa, ba zai maka ba zai wa Allah shirka ba. Iya addu'an sa kenan, kuma Allah ya karɓi addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan su. Haka kuma lokacin da aka yaƙin Uhud, an fasa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an karya haƙori, jini na zuba, kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kumbura, zafi da zogi da radadi. Nan ma Allah aika malaika Jibril ya zo ya same shi, yake ga masa cewa Allah ya ga abin da mutanen ka suka maka, ya turo ni gare ka. A yi tsawa su bushe, ko a burma ƙasa su faɗa, sai a mai da ƙasan A kansu shikenan su kan magana su ta kare. Me kake so a musu? Ka bani umarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ɗaya, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye da mutane na, lalle ba sani ba ne. Kamar yadda wannan manzon da ake ba da labarin sa ya ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta mutane na ba sani. To haka wannan shine abin da ake yi idan wata jarrabawa ko wani wato aikin da ba daidai ba ya faru daga hannun ɗan uwanka, to abin da ya kamata gare ka gami da abin da ya maka shine kai me kai haƙuri, sannan kai juriya dangane da abin da ya maka wanda yake ba daidai ba. Na'am. Ina ga lura da yanayin lokaci yayi, za mu yi takaituwa da wannan hadisi da muka karanta. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayani muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Sannan an sanar da cewa an fara fita roƙon ruwa a wannan garin namu saboda jarrabawa na yankewar ruwan sama. Da haka sunna ce daga cikin sunnoni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka rasa ruwa a fita wajen gari a roƙi Allah don a samu ruwa. Kuma da za a samu ruwan idan yayi yawa ma, shi ma sunna ce da za a iya zuwa a roƙi Allah don a tsagaita wannan ruwa. Duk waɗannan sun faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda an yi fari, an rasa ruwa, gonakai sun lalace, dabbobi suna ta mutuwa. Ranar Juma'a wani ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga halin da ake ciki. Ya daga hannu sai roƙi Allah, da aka juye ruwa ba daina ba har wata Juma'a ana ruwan sama. Wannan mutumin da ya koka babu ruwa, ga wahala, ga matsala, ya sake dawowa ya ce manzo Allah, gidaje suna rushewa, dabbobi suna mutuwa, gonakai sun lalace saboda ruwan sama yayi. Sannan manzo Allah ya sake daga hannu ya sake roƙon Allah a take wannan ruwan. Kuma ya ce Allah ka mai da wannan ruwan ya shiga dazuka da tsaunuka da kwarurruka da inda ake buƙata da wuraren da can dokan daji can yake, ba inda mutane suke da inda buƙata su yake ba. Shikenan sai ruwa kuma a ya sake ɗaukewa daga barin mutane. Don haka idan babu za a roƙa, idan yayi yawa ma za a roƙa. Sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin abin da ke sa a samu ruwan sama, daina sabon Allah. Domin sabon Allah yana ɗaya daga cikin jarrabawa da take samun mutane a daina musu ruwa. Wani lokaci idan ana faɗan wannan, wani sai ya kawo sunan wasu ƙasashe, ya kawo wasu garuruwa a kusa, ai muna ga kaman gari kaza an fi sabon Allah, amma kuma gashi su ana musu ruwa, mu kuma ba a mana. Allah yana da jarrabawansa a yadda yake so. Yana iya kama wani da zaran laifin ya faru, yayi wani yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi, bai kama shi ba. Sannan sau tari ɓangaren da kafirai suke suna iya abubuwa da yawa Allah ya ba su saboda talalan da yake musu. Amma shi musulmi a kama shi a karon farko domin a raba shi da wannan illan tun daga nan duniya, domin kada ya tashi da ita ranar kiyama abin ba zai masa kyau ba. Bayan da Allah baya yi. Wanda ya fi gamuwa da jarrabawa kuma dama masu imani ne, dama musulmai ne, su suka fi gamuwa da jarrabawan Allah subhanahu wataala da yawa fiye da kafirai. Saboda me? Domin Allah ya ƙara ɗaukaka darajar su, domin ya ƙara girmama ladan su, domin ya ƙara kankare musu zunubansu da wannan jarrabawan da yake samu su musulmi. Shi yasa jarrabawa musulmi ta fi yawa akan wanda ba musulmi ba. Dan Allah ya ƙara masa daraja da ɗaukaka da girma, ya girmama masa ladansa da sauransu. Daga cikin hanyoyin da ke jawo ruwan sama babu kamar istighfari. Yawan faɗin astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Don haka dukkan mu mu tashi daga nan mu tafi da yawan istighfari, mu kwana a kai, mu gani da dan Allah yawan istighfari mu zai jawo ruwan sama ya dawo. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya wa mutanensa istighfari ba kawai iya ruwan sama ba. Istighfari sababi ne na bunƙasan kowane irin al'amari, bunƙasan ni'imomi. Istighfari na ɗaya daga cikin dalilan da ke bunƙasa al'amura. Kuɗi ne kake so, ‘ya'ya kake so, me kake so, lafiya kake so, duk abin da kake so, yawaita istighfari, Allah zai taimake ka akan wannan istighfarin ka samu bunƙasan abin da kake nema. Annabi Nuhu ya gaya mutanensa, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangiji, yawaita istighfari. Innahu kana ghaffara, lalle shi mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, zai zubo da ruwan sama mai yawa a kanku. Wa yumdidkum bi amwal, zai ƙara muku kuɗi, Kuɗi, zai ƙara muku kuɗi a sababin me? Istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, zai ƙara muku ƴaƴa, wanda ba shi da shi ma ya samu a sababin me? Yawan istighfari. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat, sannan zai ba ku lambuna, ƙoramu, gonakanku su samu lambuna. Ba shi ne abin da ya samu ke neman ruwan ya zo ba saboda gonakai. To a yawan sababin istighfari Allah yana iya sanya wa mutane albarkan gonakai, ruwan saman ya samu har gonakan albarkar su ya samu. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sanya muku koguna, ko zai sanya muku albarka a sababin wannan ruwa, a samu tafkuna, a samu koguna, a samu ƙoramu da sauransu wanda zai wa ɗan adam amfani. Saboda haka istighfari a babin neman ruwan sama babu kamar sa. Mu yawaita istighfari, Allah zai shayar da mu. Kuma idan aka samu wasu jama'a sun je roƙon ruwa, in wasu ba su je ba, ba laifi ba ne akan wanda ba su je ba, ba laifi ba ne. Don wasu sun je wasu ba su je ba, ba laifi ba ne. Balle har wani ya dawo yana cewa gashi mutane ana cewa a je sun ki su je. A inda aka samu ƴan kaɗan suka je, to magana ta ƙare. Wannan ƴan kaɗan ɗin da suka je sun ɗauke wa waɗanda ba su je ba. Rashin zuwan waɗancan kuma ba zai hana ba za a yi ruwan saman ba. Sunna ce, an samu wanda suka je sun ɗauke wanda ba su je ba, to shikenan an yi aikin da ake buƙata. Wannan shine. Amma mutum idan yana da iko, idan ya je yana da lada mai yawan gaske, ya fi wanda bai je ba, don wanda bai je ba ba zai samu ladan da shi wannan da ya je samu wannan ladan ba. Allah ta'ala ya samu dace, Allah gafarta mana, Allah kuma ya rufa mana asiri, ya sha da mu ruwa mai albarka, ya ba mu damuna na alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ka bi kiran sallah.